Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu da sake kasancewa da mu a wannan sabon shirin. Gwarazan 'yan sanda sun damƙe kasuwan gurman ɗan bindiga da wasu 'yan leƙen asiri da dama a Katsina. Gwarazan 'yan sanda sun samu nasarar kama masu kaiwa 'yan bindiga bayanan sirri a jihar Katsina. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar ASP Gambo Isa ya ce jami'an sun cafke wani kasuwan gurman ɗan bindiga da aka jima ana neman ruwa a jallo. ASP Isa ya ce rundunar tana iya bakin ƙoƙarinta wajen yaƙi da ayyukan 'yan bindiga, satar shanu da sauran miyagun laifuka. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta cafke wasu mutane da ake zargin suna da alaƙa da ayyukan 'yan bindiga, satar shanu, garkuwa da mutane, kamar yadda Channel TV ta rawaito. Gwararren 'yan sandan da suka fita sintiri a ranar kan hanyar Kankarar Shame, ƙaramar hukumar Dutsin Ma, su ne suka kame mutanen. Kakakin 'yan sandan jihar ASP Gambo Isa ya ce an cafke 'yan leƙen asirin 'yan bindiga a tsakanin bodar Katsina da Zamfara yayin da suke ɗauke da shanu 80 a wata babbar mota zuwa Abuja. Ya bayyana cewa 'yan leƙen asirin mazauna garin Wanzamai ne da ke ƙaramar hukumar Tsafe, jihar Zamfara. Haka zalika ASP Gambo Isa ya ƙara da cewa an sake damƙe wasu 'yan leƙen asirin 'yan tada ƙayar baya biyu da kuma masu kaiwa 'yan bindiga man fetur yayin da 'yan sandan suka fita sintiri. Sannan wani sanannen ɗan bindiga Awwal Aliyu ya shiga hannu yayin da ya ƙoƙarin sajewa da 'yan bijilantan a ƙaramar hukumar Batsari ta jihar Katsina. Kakakin 'yan sandan ya ce dan bindigan mai kimanin shekaru 25 a duniya ya jima cikin jerin waɗanda ake neman ruwa a jallo a jihar saboda yana da hannu a ayyukan 'yan bindiga da kuma sace shanun mutane har ma da garkuwa da mutane, sannan kuma yakan taimaka wa 'yan ta'adda da bayanan sirri. Bugu da ƙari, ASP Isa ya ce wannan nasarar kame shin da aka yi na ɗaya daga cikin nasarorin da rundunar 'yan sanda ta samu a yaƙin da take yi da 'yan bindiga a jihar Katsina. Duka duka na muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokacin. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙarar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Ku yi like da comment gyara ko ƙorafi.